Allah ka shiryar da shugabanninmu. Duk wanda ba zai shiryu ba, ya Allah ka kirawo shi zuwa gare ka. Ya Allah ka kirawo shi zuwa gare ka. Allah, duk wanda mulkinsa ba alkhairi ba ne a gare mu, ya Allah ka anshe mulkin a hannunka.
Shahararren malamin addinin Musulunci, Alƙali Dr. Abubakar Salihu Zaria, ya tafi ƙasa mai tsarki yayin da ke sake bama-baman addu'o'i kan shugabanni da jagororin Najeriya. 'Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu nan kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu, mu'amala ta yau da kullum cikin wannan tasha mai tarin albarka. Kamar yadda kuka fara ganin Sheikh Alƙali Dr. Abubakar Salihu Zaria yana gabatar da addu'o'i yayin da ya tafi ƙasa mai tsarki don gabatar da umra, bayan dakatar da shi daga tafsirin Alkur'ani mai girma da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan, biyo bayan wata nasiha ko mu ce inkari ko wa'azi mai zafi da ya a jihar Yobe yayin gabatar da tafsiri. Wanda al'umma da dama sun yi ta cece-kuce akan wannan matsala, wasu suna suka, wasu ma har zagi suke yi da cin mutunci ga jagoran ƙungiyar a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yanda a bayan faruwan al'amarin wasu daga cikin waɗanda suka fito suka yi suka, suka yi zagi ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir suka fahimce sa, suka gane irin hatsarin da shi Alƙali Abubakar Salihu Zaria zai iya faɗawa ko ya faɗa sakamakon kiran suna da ambato da li'ana da ya yi a cikin wa'azin nasa. Wanda wannan hanya ta gwagwarmaya, dukkanin wanda ya sani, duk wanda zai tsage gaskiya, to akwai ƙalubale da jarabawa da za su biyo bayan gaskiyan da ya tsage ya faɗa dangane da abin da ya shafi tabbatar da tauhidi da yaƙan shirka da tabbatar da sunna da yaƙan bid'a, har ma da inkari da yaƙan zalunci don tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Ana gwagwarmaya akan waɗannan hanyoyi kuma akan haɗu da ƙalubale. Haɗuwa da ƙalubale ba yana nuna Allah bai ƙaunar bawansa ba ne ko kuma wani abin da ya kama da haka. Balma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafiya tsananin jarabawa, mafiya tsananin shiga jarabawa su ne annabawa, sa'annan waɗanda suka biyo bayansu da ma waɗanda suka biyo bayansu akan tafarki irin tasu. ‘Yan uwa masu ƙima, addu'o'i da Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya yi, za mu ɗan yi tsokaci akan addu'o'in, mu yi bayani kuma mu fahimtar da al'umma irin uslubi da kuma hanyar da shi Alƙali Abubakar Salihu Zaria yake bi yanzu. Hanya ce irin wancan, amma akwai bambanci da gyara ta yanda ba za a dinga ayyanawa ba ko kuma a kama sunan wani a cikin addu'a ko nasiha ko inkari ko wani abin da ya kama da haka. Lura da shi malami ne da ke da'awa ƙarƙashin ƙungiya, kuma wannan ƙungiya tana da alaƙa da dukkanin jagororin ƙasar nan, suna kuma bin hanya da ta dace da suke ganin ta dace musu, suna da dama da ikon da za su je su zauna da jagora ko shugaba su masa nasiha. Ga takaitaccen wato ainihin addu'ansa kafin mu yi tsokaci.
Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Wannan satan mutane, Allah ka sa an gama daga wannan tenuwa. Ya Allah, wannan kashe-kashen bayan Allah, Allah ka sa an zo ƙarshen shi daga wannan shekara. Ya Allah ka baiwa manoma damar ikon yin noma, 'yan kasuwa ka ba su ikon damar yin kasuwanci, mazauna gidaje da ƙauyaku Allah ka zauna mana da su lafiya. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Duk wanda ba zai shiryu ba, ya Allah ka kirawo shi zuwa gare ka. Ya Allah ka kirawo shi zuwa gare ka. Allah, duk wanda mulkinsa ba alkhairi ba ne a gare mu, ya Allah ka anshe mulkin a hannunka. Ya Allah, duk wanda zaɓensa ba alkhairi zai zame ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka anshe wannan mulki a hannunsa. Allah ka sa ka da ya jagorance mu. Duk wanda dawowarsa zai zame mana masifa, Allah ka hana shi dawowa. Duk wanda zaman shi a kujera ba alkhairi ba ne, Allah kar ka sa ya ci. Allah ka sa mu gama lafiya wannan yayin. Ya Allah ka
To alhamdulillah, wannan ita ce uslubi da ya kamata ire-irensa malaman ƙungiya su dinga bi domin isar da saƙonsu cikin hikima ta hanyar da babu wanda zai cutar da su. Kai yanzu wannan addu'a ai babu wanda ya isa ya zo ya ce da shi ake yi, in ko ya ce da shi ake yi, waɗannan ababe da ake bayani kan cewa harkar rashin tsaro da ta'addanci akwai hannun wasu jagorori, yana ya nuna kansa kenan. Kaga ba wanda zai ɓullo, ba a kama sunansa ba, balle ya ce zai ɗauki wani mataki a kan shi mai karantarwa. Hakika arewacin Najeriya tana buƙatar addu'a a wajen 'ya'yanta da ma ƙasa baki ɗaya akan rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da kullum ake faɗa a ciki, tsadar rayuwa da sauransu.
'Yan uwa masu ƙima, ya kamata dukkaninmu mu koma ga Allah. Ga mun nan a cikin azumin watan Ramadan, kuma goman ƙarshe. Allah yana amsan addu'o'in bayinsa. Wannan lokaci ne na tsananta ibada da komawa zuwa gare sa. Insha Allahu Allah zai waiwaye mu. Allah ne da kansa yake cewa: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a." Allah yana amsa kiran dukkanin mai kira, sai dai akwai ƙa'ida ko sharaɗi: falyastajibu li, mu amsa ma Allah, mu yi ma Allah ta'a, mu yi ma Allah biyayya, abin da ya ce mu yi mu yi, abin da ya hana mu mu hannu. Wannan shine zai sa Allah Ta'ala ya karɓi addu'ar mu. Mu yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen yaƙar zukatanmu akan saɓawa Allah Ta'ala. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tsare dukkanin maluma masu wato ainihin tsayawa akan tafarkin shari'a, waɗanda suke kan tafarki kuma na kuskure, Allah Ta'ala ya ba su ikon shiriya, ya ba su buɗe musu ƙirji don karɓan gaskiya, ba su dama da ikon shiriya, ya shiryar da mu gabaki ɗaya tafarki madaidaiciya. A ƙarshe muna kira ga masu kallon mu da sauraron cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu suka fara cin karo da bidiyon mu, su yi ƙoƙari su danna subscribing, su danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Sannan akwai wata ƙadiyya da take yawo a yanzu, wanda akwai raddinta da maluma suka fara kan abin da ya shafi fita ibada sallan wato ainihin tahajjud. Ko shakka babu sallan tahajjud sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita tare da iyalansa, sun je sun yi a masallaci karo na farko, karo na biyu, karo na uku. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato ainihin dakatar domin yana tsoron kada Allah ya farlanta mana, bi ma'ana ya zamto farilla wajibi a gare mu kuma ba za mu iya ba. ‘Yan uwa masu ƙima, maluman Izalan Jos sun fito suna sukar abin ibadar, ba su yi kuma suna yaƙar abin. Da a ce yau ba su yi, ba sa yaƙa, sun bar masu yi su je su yi ibadansu, to da alhamdulillah. Amma a lokacin da su za su iya eban yara mata su tafi wasu gari-gari su kwana ma a can da sunan musabaƙa, amma suna cewa wai kada mata su dinga fita. Yana daga cikin hujja ko suka da suke yi wa fita sallan tahajjud shine mata suna barin gidajensu suna zuwa masallaci domin yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ne ya yi umarni ga dukkanin mazaje kada su hana matayensu zuwa masallaci idan matan sun buƙaci su je su yi ibada a masallaci. Ko malam ya san wannan hadisin ko ya toshe kunnensa ne, ya shafe sani ne? So wannan akwai stamp daga hadisin Annabi, amma babu inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana kan musabaƙan Alkur'ani, ballantana ma ya ce kada a hana mata. Kaga bai kamata a ce wannan ya zamto hujja a gare su ba. ‘Yan uwa masu kima, za mu tattauna akan wannan matsala tattaunawa na musamman. Za mu zo da raddin malamai na ilimi na karatu don yaye shubuha ga al'umma masu bibiyan mu ta cikin wannan tasha mai tarin albarka. A ƙarshe ina ƙara maimaitawa, idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribing domin ƙarfafa mana gwiwa, domin mu ci gaba da yaɗa muku, wato ainihin mu ci gaba da tsokaci da sharhi akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.